Naka karki yaudari ranki, magana ta farko kenan, kafin aure ba sunan shi aure ba. Yana nan a sunan shi kafin aure. Hausa suka ce wai ba a canjawa tuwo suna. Shedan zai raya miki. Eh, ai an riga an san da maganar, ai an riga an gama, ai an mana baiko, ai kaza, ai kaza, irin yadda dai shedan yake kawatawa da dama daga cikin mutane wannan. Abin da zai dawo da ke hankalinki ya nuna miki kafin aure ko yin baiko ba aure bace ba. Kuna tsaka da wannan yanayin na an ajiye ranar auren ku, an gama shiri, an gama komai. Sai aka ce wani dalili ya faru, wannan maganar ta rushe. Dan Allah cewa za a yi ya sake ta ko sun rabu. Ashe ba aure ba ne ba. Inda aure ne sai a ce me ya sake ta. Inda Allah zai kaddara ɗaya daga cikin ku, ko ke ko shi, wani ya riga mu gidan gaskiya a wannan yanayin, akwai wanda zai ci gadon wani? Ko an taɓa raba gadon wata da saurayinta da aka yi musu baiko? Babu. An taɓa cewa za ta yi mai takaba? Babu. 'Yan can gidan a matsayinsu na ɗansu yana neman auren 'yan nan gidan, sun taɓa nuna ta su ce ga matar ɗanmu ko ga matar ƙaninmu ko ga matar wanmu? Sai dai a ce me ga budurwar shi ko ga wadda zai aura. Da haka shubha ta farko da nake so duka mu dawo hayyacinmu baki ɗaya, musamman 'yan matan nan da ba su yi aure ba, kafin aure tana nan a kafin aure, ba sunanta aure ba. Yaushe ake zamantowa ma'aurata na haƙiƙa? Shine lokacin da ya zamanto cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara an gina, an ƙulla wannan igiyar aure bisa dokoki da ƙa'idoji na shari'ar musulunci.